Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan maganin ciwon sanyi na mata. Idan wannan lokacin ne lokacinka ne na farko ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau za mu yi bayani ne akan maganin ciwon sanyi na mata. Haƙiƙa ciwon sanyi na mata yana daga cikin cututtukan masu wuyar magani, kuma mata da yawa suna shan fama da shi. Ga wata fa'ida nan wanda mutum zai jarraba, insha Allahu za a samu waraka. Abubuwan da za a nemi: a samu garin tafarnuwa, a samu saiwar raihan, watakan rai ɗorai kenan. Na uku, a samu garin kanumfari da citta. Na huɗu, saiwar zogale. Bari in ƙara maimaitawa. Na ɗaya, a samu garin tafarnuwa. Na biyu, saiwar raihan, rai ɗorai. Na uku, garin kanumfari da citta. Na huɗu, saiwar zogale. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya a haɗa su, a dake su waje guda, sannan a riƙa ɗiban cokali guda ana dafawa ana sha kullum safe da yamma. Sannan a ɗebi wani a haɗa da barkono a yi yaji da shi a riƙa cin abinci, insha Allahu ko da sanyi ya yi shekara 40 a jiki ko fiye da haka, mutum zai ji waraka. Haka ma maza idan suna fama da wannan matsalar sanyi, idan suka yi wannan haɗin za su samu waraka da izinin Ubangiji. Jama'a, kar ku manta da alamar comment, like da subscribe domin samun shirye-shiryenmu.